Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 35. Tana dosar fat ɗinta sai ga Anisa da gudu ta faɗa jikinta tana kuka. Ɗaukar ta tayi, "Waye ya taɓa min yarinya ta ne?" Tana share hawaye tace, "Mommy, ba anti bace? Na ɗibi madara na sha ta mare ni, wai da ita zata tafi gidansu." Bata tanka mata ba ta shiga ciki. Ta kai ta ta bata chocolate da biskit, sannan tace ta jira ta. Ɗakin da yarinyar take ta shiga tana hakimce tana danna waya ta ji saukar duka. Nannaɗe waya tayi ta zane ta tsaf, sannan ta janyo ta waje. "Fitar mana a gida, dama ni tunda na ga yadda yarinyar nan take yi in an bata abinci na san bata ci ta ƙoshi a wajen ku ba. Amma kullum kuna tatsar ubanta kamar gidan zawarawa." Kuka yarinyar take, a haka ta tafi fuska da baki kumbure. Komawa tayi ɗakin ta samu tayi bacci a ƙasa. Ɗaukar ta tayi ta kwantar a kan gado, sannan ta fito ta zauna tana tunanin ya zata yi da kowa ne, don tabbas akwai babbar matsala a wuraren nan biyu. Gidan kakannin Anisa da Hajiya kishiyar maman Kabiru. Sai da ya kai wa Momi abincin da ta ci a gabansa sannan ya wuce ofis. Bacci na na shaƙa sannan na tashi na fito. Matar gidan nan hakimce ta yi baƙi. Wallahi ni ƙawayen Badariya mamaki suke bani. Har zan gama fitowa su ganni, maganar su ta ɗauki hankali na, nayi saurin faɗawa kicin na baza kunne. Kun san sanda na haɗu da shi ɗan zafin kai ne, ba kowa yake kulawa ba. Abokai ma ba da kowa yake zama ba. Na je wucewa na dube shi na ce masa hi, ko kallo na bai ba, hakan ya sa ƙawata ta janye ni muka wuce. Tsawon semester guda ina masa magana amma baya kula ni. Wata ranar Litinin an gama lecture sai nake cewa ƙawata da ina da yadda zan yi da na yi na mallake gayen can. Wallahi sai ya aure ni kuma ya so ni. Ke a kaina sai ya zama abin kwatance. Tayi dariya, "Badar kenan. Da ce zaki iya ɗin kenan, amma mallake wancan har wani abun wahala ne?" Tsaurin matsowa na yi gare ta. "Don Allah ƙawata ki min hanya, ko nawa ne zan kashe in dai zai so ni." Shiryawa tace na yi za ta raka ni wajen malamin mamanta. A haka na shirya muka je, nan ya ce me nake so kafin aure da bayan aure. Sai na ce so nake ya so ni da kansa ya zo wajena ya nemi aurena. Sannan bayan auren so nake ya zama lusari, mara kuzari, ƙazami wanda bai damu da kansa ba. Ko ciwo yake kar ya nemi magani, sannan a kaina yayi rigima da kowa, kuma ko mai zai samu ya kawo mini kar ya kai wa ko iyayensa. A sa mai warin jaɓa yadda ba wanda zai ba wa sha'awa ko ya burge shi. Yadda na ce haka ya min, amma ya ban sharaɗi duk ranar da ya fara mayar min da magana to aikina ya karye kenan, sannan zai ƙi ni, zai ƙyamace ni. To yanzu hakan akan ƙadamin da muke kenan, amma akwai wani abu da ya bani da zarar ya gama juya min baya gaba ɗaya to na aiwatar, sai dai na tabbatar na cire son shi a raina yadda ba zan damu da shi ba. Ni kuwa gumi nake a inda nake zaune. Kenan shi yasa kullum take ce min na bi a sannu, in na kai ta bango za ta watsa shi duniya kowa ma ya rasa. Subhanallah, Allah ka shiga lamarin nan, gara abin ya ƙare a kaina da wahalar da wannan bawan yake ta sha. Ya isa haka, na faɗa ina ɗage hannayena sama. Ina zaune a laɓe ina jin irin tsiyar da ta shuka da yadda take wahalar da shi in ya zo gare ta matsayinsa na mijinta. Har abin da ta masa kansa ya samu matsala kaf ta kwashe ta zayyana musu. Ko ta mance ina gidan ne oho. Jin alamar fitowa ta yasa aka bar wannan hira aka sa wata kallon tana yi. Anya kuwa Badariya tana da imani? Kai gaskiya a wannan zamanin babu mata irin ta ina ga. Kamar gaske na matsa wurin su. "Antina, baƙi kika yi ne? Ina wunin ku baƙi?" Wani kallo suka yi min su duka kamar wata baƙuwa. "Lafiya," ɗayar ta amsa. Ni kuwa da gulma sai na zauna ina zare ido ina kallon su. Daina hirar da suka yi can sai suka miƙe ma suka ce tafiya za su yi. Tashi tayi ta raka su, ta dawo tana hararata ta zauna. "Tauraruwa mai wutsiya, daga fitowar ki kin korar min baƙi." Tashi nayi nima ta ga tsawo na. "Ai ke ce babbar tauraruwa mai wutsiya, duk wanda ya fara ganin shi da alkhairi sai wani rantsatsen rabo." Hannu ta kawo zata dake ni, nayi saurin riƙewa. "Ki raba hannunki da son Ɗaga min shi. Zai jawa kansa zama a kare wata rana. Na yadda hannun nata na wuce. Gidan Hafiz. Motar su na tsayawa ta miƙe tana zarya har suka shigo ba su ganta ba sai ganinta suka yi a gabansu. Wallahi baka isa ba. Yaushe ma ka santa da zaka ɗau irin wannan matsayi ka bata? Allah ni ma sai ka bani. Wani kallo ya mata. Ki kawo takardunki a haɗa da nata a gaban mahukuntan kamfani. Duk wanda ta cancanta sai a bata. Daga haka bai kuma magana ba ya wuce. Kallon ta Safiya tayi. Sannu mai hankali, kina nufin wai da takardun ki na NCE zaki haɗa da nawa mai PhD? Ki gwada, maza ki kawo. Ita ma ta wuce ta bar ta a nan. Kasa motsawa tayi don ta san ma ko aikin firamare takardunta ba za su sama mata ba, bare a kamfani. Jiki ba ƙwari ta wuce ta zauna. Saboda ya san halinta shi ma shine yasa ya mata hakan. Ya san ba abin da za ta kawo tunda bata tsaya ta yi karatun ba. Da aka yi auren ma ya ce ta ci gaba, cewa tayi mijinta na da komai, bata ga abin da za ta yi da karatu ba. Yau kuma sai ta mai haka, shi yasa ya ce ta kawo. Basu jima da dawowa ba sai ga babbar baƙuwa, wato Rabi. Ta sha mamakin ganin gidan, har falon ta mai aiki ta kai ta sannan ta faɗa mata. Murna ta hau yi. Nan ta sa a kawo mata wancan, a kawo mata wancan, har ta gama hutawa sannan ta zo suka kama hira. A nan ta bata labarin Musa ana ta dariya. Serious kuma tana cewa, wai don Allah ya Abba yake da Malam? Dan mun san ya Momi suke da Umman Fahima. Gyara zama Rabi tayi tace, da Malam Yakubu da Malam Musa wa da ƙani ne na uba ɗaya uwa kowa da tashi. Sannan mahaifinsu Malam Shu'aibu. Malam Musa ne babba, duk da mahaifiyar Malam Yakubu ce uwar gida. Su haifaffun wani gari ne da ake kira Badara a can jihar Sokoto. Mahaifiyar Malam Musa ƴa ce ga mai garin ƙauyen nasu, shi yasa kai tsaye aka bashi aurenta ba tare da shawararsa ba, don ba'a iya wa mai garin musu, kuma mahaifinsu na daga cikin mutanen fada. Kande mahaifiyar Malam Musa makirar mata ce. Sanda aka kai ta gidan mijinta ta tarar da Fahima baiwar Allah tana zaune lafiya amma bata haihu ba. Cin fuska kala-kala tayi ta mata saboda tana da nakasu na bebe. Ko me kake tana ji amma bata magana. Da zuwan Kande sai ta samu ciki, nan ta wulaƙanta ta kuma tana zuga mai gidan, shima kuma tun baya yarda har ya fara yarda. Yana mata ba daidai ba, abin takaici kamar ba tare ta gansa ba. Ana haka Kande ta haihu. Bala'i ne aka yi ta cin fuskar Bebiya, don haka suke kiranta. Cikin ikon Allah kafin a yaye Musa sai ga Bebiya da ciki. Kamar Kande ta kashe ta haka ta ji, amma ba yadda ta iya, tana zaune aka haifi Yakubu. Nan fa tayi ta makirci, uban ya tsani ɗan, amma abu ya faskara. Wata rana Bebiya na zaune kawai Malam Shu'aibu ya ce ya sake ta. Da kuka ta bar gidan zuwa gidansu. Ba a yi mamaki ba don kowa ya san wacece Kande da mahaifiyarta. Bayan wasu shekaru 2 sai wani attajiri Alhaji Shu'aibu ya ce yana son ta. An faɗa masa larurarta amma ya ce ya amince yana son ta a haka. Ba wani jimawa aka ɗaura aure ta tare. Bata jima ba ta haihu, nan ma namiji aka sa masa suna Ibrahim. To ba wanda ya san dalili, shi ma ya sake ta ta dawo gida. Da yake iyayenta mutanen kirki ne sai suka dangana suna cewa ƙaddarar ta ce haka. Ita kuwa Kande ta rasa yadda za ta yi Malam Shu'aibu ya sakar mata Yakubu ta cutar da shi, don ko bacci yake a ƙasan ƙafarsa yake saka shi. Ana wannan yanayi ya samu labarin mutuwar aurenta. Malam Shu'aibu wajen Alhaji Shu'aibu ya je don ya ji me yasa ya sake ta. Amma sai mutumin nan ya ce bata masa komai ba. Mamaki Malam Shu'aibu ya ce ai shi ma bata masa komai ba. Cikin sanyin jiki ya dawo gida. Tana gama idda ya koma ya sake auro ta. Ai Kande ji tayi kamar zata mutu don haushi, amma ba yadda ta iya. Wata rana kwatsam sai ga wannan Alhaji ya dawo Bebiya da ɗan wajensa, ya ce wa Malam Shu'aibu ya taimaka ya riƙe shi a can wahala yake sha. Ba tare da wani taraddadi ba ya amshi yaron ya haɗe mata da Yakubu. Da yake Kande ta gama cusawa Musa ƙiyayyar Yakubu, to zuwan Ibrahim ma sai abin ya haɗa harshe. Wata rana aka wayi gari Bebiya ta tashi da ciwon ciki. Kafin a yi wani yunƙuri ta ce ga garinku nan. An sha kuka. Ƙanwarta Fatsima ita ta kwashe yaron ta riƙe a wajenta.
Na shekaru 3, sannan shekarar Yakubu 11, Ibrahim 7. Tsabar masifa irin ta Kande sai tace ai ya kamata a kai su makarantar allo. Malam Shu'aibu ya ce ai suna yi a nan. Sai da ta san yadda tayi sai da ya ɗauko yaran ya haɗa da Musa zai kai almajiranta. Ana gobe tafiya Malam Shu'aibu ya ɗauke su zuwa kasuwar garin don ya siya musu tabarma da kokunan bara. Suna hanyarsu ta tafiya wani tsoho tukuf ya tare su yana musu bara. A nan Malam Shu'aibu ya ciro taro ya basa. Almajiri yayi ta godiya ya wuce. Suna hanyar dawowa suka kuma ganin shi yana kallon Yakubu da Ibrahim. Har sun gifta sai ya ɗaga murya yana cewa ɗan uwa. Dawowa gare shi suka yi, ya kalle su ya ce ka kula da waɗannan yaran na hannunka. Na hannun damanka za su zama mutanen kirki, duniya za ta amfana da su. Wannan Yakubu ko zai zama malami magada annabawa. Wannan Ibrahima ba zai zama attajiri kamar mahaifinsa, amma a ƙaddararsa akwai karatun Turawa, sannan zai yi nesa wata rana. Wannan kuma Musa ko, to ku kula don makiri ne, zai yi aikin asha. Yana gama faɗar haka suka neme shi suka rasa. Nan hankalin baban ya tashi. Ko da suka zo gida bai faɗa wa kowa ba. Ashe Musa ya faɗa wa mahaifiyarsa. Nan hankalinta ya tashi ta je wajen ƴan duba aka tabbatar mata da haka ne. Cikin baƙin ciki ta dawo tana hararsu. Tana cewa ta rantse ba za ku taɓa morar juna ba. Kai Musa, in kun je makaranta ka koyi mugunta yadda zaka farraƙa su. Kai ya girgiza. Washe gari Malam Shu'aibu ya dube su zuwa Zamfara makaranta. Cikin ikon Allah shekarar su 3 da zuwa suka sauke Ƙur'ani. Abinda a tarihin makarantar allo ba a taɓa ba, don yaro sai ya kai shekara 7 bai sauka ba. Nan da nan suka yi suna a faɗin garin domin su ma makarantar ta ƙara haɓaka. Ana haka a wata shekara ukun Yakubu ya rubuce Alƙur'ani. Nan aka maida shi malam. Wannan abu ya yi wa Musa ciwo, amma shi Ibrahim murna yake, shi ma kuma ya dage don ya rubuta nasa. Bayan shekara 5 Musa ya gudu a wannan makaranta ya koma wata. Ba wanda ya kula shi kuma suna haɗuwa, ko da baban shi ya je ya tarar da abin da ke faruwa zai yi magana, amma malamin ya ce a bar shi duk ɗaya ne. Ana haka sai wani da jininsu ya haɗu da Ibrahim. Shi ba almajiri ba ne, karatu dai yake zuwa, gidansu na nan a unguwar. To yake jansa zuwa makarantar boko. In ya dawo sai ya koya wa Yakubu abin da ya koya, haka suke yi na tsawon lokaci. Har malamai na makarantar suka ja shi a jiki don sun gano yana da ƙoƙari. Kuma 'ya'yan malam ma matan suna yi, amma ƙaramar ta fi maida hankali. Ashe a wannan makarantar da Musa ya koma ba karatu ake ba, kawai harkar bugun ƙasa da duba suke, ko karatun ma na ganin ido suke. To a nan Musa ya buɗe ƙwanyarsa ya yi mugun karatu a tsubbace-tsubbace. A wannan sa'in Yakubu ya yi aure 'yar Malam Zainaba, kuma malam ya tura su Kano tare da Ibrahim da ƙanwarta Maryam don ta taya ta zaman ɗaki. Shi kuma ya ce yana kasuwanci, sai su sa ƙanwar Zainaban da Ibrahim a makarantar boko. Don shi wannan malamin baya da ra'ayin riƙau na sauran malaman soro masu ƙin boko a maza ma bare mata. Bayan shekara 4 sai kawai malam ya wayi gari ya ga Musa a unguwar da yake, wai har yana da gida da mata. Matar tasa shi ma 'yar malamin sa da ya sauya ce, Mariya sunanta. Abin mamaki sai Musa yayi kamar bai san waye Yakubu ba, amma shi jiki na rawa yake masa magana, sai dai yana share shi. Ana nan zaune yau da gobe Zainabu bata haihu ba. Mariya matar Musa ita ma bata haihu ba. A wannan yanayi Ibrahim ya ce yana son Mairo. Ba musu malam ya je Zamfara ya faɗa wa mahaifinta, nan kuwa ya ɗaura aure. Bai ma bari an sani ba ko an ja wani lokaci ba. Malam na dawowa sai ya ɗauki kuɗi da malamin sa ya bashi ya siya wa Ibrahim gida jikin nasa. Da tarewar Mairo sai gata da ciki. Wannan abu yayi mugun ɗagawa Maro hankali kamar kishiyarta. Cikin ikon Allah Mairo ta haifi yaro namiji, Aliyu. Wannan ɗa ba don Allah ya yi shi da tsawon rai ba da tuni Maro ta kashe shi. Shekarar yaro guda sai Zainabu ma ta haihu, amma ita mace ta haifa, Ruƙayya. Maro fa da Musa kamar za su mutu da baƙin ciki. Ana haka sai ita ma ta samu ciki ta haifi 'yarta mace. Wani abin mamaki, tsanar da Musa ya wa Ibrahim har ta fi wadda yake wa Yakubu, don shi Ibrahim futuk ɗan birni ne, baya kala da ƴan ƙauye.
A wannan zama duk iskancin Mari tana shakkar Zainaba saboda masifaffiya ce ta tashin hankali, ga ƙarfin tsiya. Dan ta taɓa zuwa gidan Mairo ta samu Mari na zaginta, wai sun haɗu a hanya ta harare ta. Ai kuwa haushi yasa Zainaba rufe Mari da duka, tayi mata lis, ta farfasa mata baki. Tun daga nan sai dai Mari tayi mata habaici, ba dai gaba da gaba ba. Bayan shekara 2 Mari ta kuma haihuwa Asma'u, amma Zainaba da Mairo shiru. Tun daga nan Mari ta cigaba da haihuwa. Ga yara ta tara, amma tana baƙin ciki da Aliyu da Ruƙayya. Wata rana Aliyu na shekara 7, Ruƙayya na da 6. Sai Mari ta samu Musa ta ce masa, "Wallahi Musa, na rasa ya zan wa yaran nan, na tsane su, amma zan je gida wajen baba ya sa min iyayen Aliyu a duniya, su kuma a ta gayyara min rayuwarsu tunda ba kuma haihuwa za su yi ba." Musa mai muguwar zuciya nan ya ce ba sai ta je gida ba, ai zai iya abin da take so. Nan ta ce to yayi. Ai kuwa Musa ba tare da imani ba yayi wa kowa mugun jifa. Sai wayar gari aka yi kawai babu Ibrahim da Mairo. An yi nema har gari gari. Malam ya sa a tambaya masa, amma ko alamar su babu. Dole aka haƙura.